أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راؤون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Allah sarki.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun kwana a wurin da Allah madaukakin sarki yana cewa bayin Allah za su gaji aljanna. Aljannan da za su gada shine aljannan Firdausi. Idan za ka roƙi Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ka roƙi aljannan Firdausi. Domin aljannan Firdausi, duka ƙur'ani da yake maganan marmaro ruwa, idanun ruwa ko kuma gulabe ko kuma ƙoramai da suke cikin aljanna, tafki wacce aka aje ma bawa ko bai wadda ta ma mijinta biyayya, ta kyautata ma mijinta, ta sa shi cikin farin ciki, ta kyautata ma iyayensa, ta kyautata ma wato mahaifansa, ta kyautata ma dukkan wanda yake so a kyautata, ta tsare haƙoƙin da ya bar mata na gida, wato haƙoƙin yara, ta wanke yara, ta gyara yara, ta musu tarbiyya, kalaminsu ma ga yadda suke yi, ta koya musu magana, ta koya musu yadda ake mu'amala da mutane, ta koya musu yadda ake mu'amala da dangi, ta koya musu yadda ake gaisuwa, ta koya musu yadda suke girmama babansu, su san darajar mahaifinsu, su san babansu nan lalle yana ƙoƙari ya fita kullum, ya je ya dawo, ya juya taro ya koma sisi, mana ya juya naira ya koma 10,000, ya koma 20,000. Wannan ƙoƙari da yake yi dare da rana, ya hana kanshi hutawa, yana so ya ci tsire ya ci balangu, amma zai hana kanshi domin riban nan ya kawo ya kucincina domin a yi amfani da shi a gida. Wannan ba ƙaramin aiki ne maza suke yi ba, amma sai wanda ya yi mu'amala da waɗanda suke tafiya kasuwanci na ƙauye ko ta kasuwanci wacce ake tafiya a mota, a zauna a mota. Waɗansu fa wato a bayan pickup suke zaunawa, sanyi da ruwan August nan duk zai musu duka don su nemo abincin da iyalin nan za su ci, da ɓata da yara suna makaranta ba su sani ba. Mahaifin yana zaune kafan shi da faso, madadin matan ta zama mutum mai kirki, ta samu wani lokaci musamman tana goge mishi ranar da bai tafi kasuwa ba, ta goge mishi, amma haka za ta bar shi da wannan kafa, ba ta yanke mishi farce, ba ta goge mishi faso, belle ta wanke mishi kaya, belle ta tace mishi kai. Kai in ta ga wata ma, wato ya auri wata ma, za ta yi mishi irin wannan, ta ce, "Kai, ni ba ruwana da feleke." Ka gani? To wannan mata ku zama masu irin waɗannan. Akwai mata da Allah ya aje ma wato mazaje da suka bi Allah da taƙawa. Akwai mata da Allah ya aje musu zandara zandara, kyawawan mata. Za mu ji maganganun a can gaba. Maganan aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Ƙoramai da suke cikin wannan aljanna, an aje ma aljanna, an aje ma ɗan aljanna aljanna, wato tafki ɗin an mishi kwalliya da lu'ulu'i, da lu'ulu'i ne aka ma wato gefen irin gaban wato ƙorama na aljanna wanda yake kai ma mutum ruwa. Wannan shine aljanna. Sa'annan kuma aljannan in ka sha ruwan, wato yana nan farisol, farin ruwan gareriya garai. Daman akwai teku mai kalan blue, akwai teku mai kalan fari, sannan akwai rasi teku mai kalan ja. To wannan 'yan aljanna, ruwansu na aljanna yana nan, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gareriya garai, wato yana nan fari, wane nono fari, sa'annan da zaƙi, wato yana ga fari ne, ga shi kuma da ƙamshi, sannan kuma ga daɗi, sannan zaƙin shi wane zuma, tsananin zaƙin shi wane zuma. Shi wannan ruwa da aka aje ma ɗan adam, kuma daga mutum ya sha shi, an ce kana haye siraɗi, domin Ƙur'ani ya ce
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce babu waninku, wa in minkum illa wariduha, babu ɗayanku wanda zai shiga aljanna, wariduha, wato sai ya bi ta kan siraɗi. Imma aikin ka ya wucar da kai. Annabi sallam ya ce siraɗin wani zai wuce shi kaman walƙiya, wani kuma zai wuce shi wato kaman gudu, wani zai wuce shi kaman da sauri, wani kuma zai wuce shi kaman da rarrafe, wani kuma zai wuce shi kaman da ja da ciki. Allah ka sa ka ba mu nasaran haye siraɗi. Amma mata haye siraɗin su ba wahala, da sun kyautata ma mai gida, sun yi sallah, sun yi istighfari, sun yi hailala, sun yi kamsu salawati, sun girmama mai gida, sun tsare masa amana, amana ta kansu, amana ta dukiyarsa, amana ta gidansa, amana ta 'ya'yansa, suka tsare masa wannan, to aljanna masauki ne gare su, babu wahalan aljanna. In ba su shiga aljanna ba, sai dai in su mutu babu imani. Don haka aljanna, Allah ya shirya ma mata aljanna wanda suka zama masu bin dokokin Allah. Allah ka ba mu aljanna. Sai maganan aljanna, Allah maɗaukakin sarki yake cewa aljannan nan tana da ni'ima, kuma aljannan nan Allah ya tallata ta. Allah ya ce cikin aljanna wa hurun.
وحور عين.
Yaya suke?
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Na suwaye?
جزاء بما كانوا يعملون.
Idan ɗan aljanna ya shiga aljanna, akwai kuma wildanun mukhalladun.
ولدان مخلدون.
Wa idza ra'aita samma ra'aita.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Aliyahum siyabu sundusun.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Wa hullu asawira min fidda.
وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Sai Allah ce inna haza kana lakum jaza'an.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Allah sai ya ce ba wato 'yan aljanna hurun maqasuratun fil qiyam. 'Yan aljanna wato masu takaita gani ne. 'Yan aljanna, in dai matanka na aljanna ne, su ba sa kallon kowa. Ba su taɓa ganin wani namiji a duniya ba, ba su taɓa kallon wani ɗa namiji, wani halitta namiji ba su taɓa kallo ba. Kai ne farko za ka fara ganin su, kai ne farko wanda za su fara ganin ka. Tattaunawa da aka yi, aka ce wato ɗan aljanna idan ya shiga aljanna, matanka a cikin aljanna wanda suke cikin ɗaki matan daban ne. Sa'an nan kuma idan kana waje, wato hemanka, wato matan aljannan daban ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsawon tantin aljanna ɗin, tsawon tanti canopy da za a shirya ma ɗan aljanna, ba kamar ana shaƙatawa kamar a bakin teku, beach beach, ana sa canopy, umbrella ana sawa, ko kuma wani swimming pool, ga carpet, ga ɗan wani dining table a wurin, ga ɗan wani wato canopy, sannan ga ɗan wani rediyo an kunna ana jin jazz ko wani cool music ko wani reggae ko wani hip hop ana ji in an ɗan buɗe. Ba ana daga cikin wannan hutu ne na duniya wanda ake yi ba, wanda za a yi ana hutawa. Sannan an yi cross leg, sannan ga 'yan mata suna nan, ba ana yi duka za ku gani a gefen beach ba. To Allah ya ce a'a, wannan ba wannan na sharholiya ne, ga na aljanna. Allah ya ce na aljanna, Annabi sallam ya ce tanti ɗin wanda za a yi shi Za a yi shi wato da zinari ne, zira'in shi kuma in an yi shi, wato za a yi shi zira'insa zira'i 60 ne, shine kamar daga gwiwan hannuna zuwa ƙarshen yatsana. Haka za a yi canopy ɗin can can sama. Sannan kuma idan an yi wannan, matan da suke wurin kalansu daban ne, kala kala ne matan da suke wannan wajen. Idan mutum yana zaune a wannan jikin tanti ɗin, akwai tsuntsaye, tsuntsayen da suke gefe, suna gefen aljannan, wannan gefensa da yake akwai, in yana so inda tsuntsaye masu ɗaga murya kuka wajen za a kawo masa. Idan tsuntsaye ne wanda yake so cool, very cool, ya ji wurin shiru, irin shi ne za a aje masa. Tsuntsaye masu kalan fatan jiki, wato gashi iri-iri, haka nan za a aje masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana da ni'ima, aljanna tana da daɗi. Idan ɗan aljanna yana kwance akan ya kwanta akan carpet, ya kishingida, kun gane, ya ɗan kishingida ɗin nan, yana kwance akan wannan, a ƙarƙashin wannan canopy. Yan mata da suke wurin, matan da za su zo wajen, waɗansu mata ne za a kawo su masu, wato akwai 'yan shekara 18, akwai 'yan shekara 20, akwai 'yan shekara 33. Sai ce:
إنا أنشأناهن إنشاء.
Ina suke?
فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Saboda me yasa?
لأصحاب اليمين.
Wani aiki yi?
ثلة من الأولين.
وثلة.
وثلة من الآخرين.
Wannan 'yan aljanna ne. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka ba mu aljanna. Aljanna ta yi daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan 'yan aljanna in sun shiga aljanna, to kana ganin su matan nan, wato zaka gan su wato masu takaita gani ne, baka gajiya da kallon su, suna kallon ka, suna rarrashin ka, suna maka tausa. Waɗansu suna maka tausa, wasu aikinsu zuba kallo ne, wasu aikinsu kawai smiling ne, wasu aikinsu murmushi ne, wasu aikinsu wato abun nan ne, wato menene, wato juyawa ne a gabanka, wasu aikinsu zama ne, wasu aikinsu kawai wato yadda in wato yanga yanga iri-iri. Za ka kalli wannan, ka kalli wannan, kana kallon wannan system, kana kallon wannan salo, kana kallon wannan, to haka zaka riƙa kallon matan aljanna. Kai, aljanna ta yi daɗi. Sai maganan matan aljanna wanda suka wato aka Allah ya kera su. Su matan aljannan nan da Allah ya kera su, kallon su da zaka riƙa yi in ka ɗan ka kishingida haka a aljannan, kana kishingida, inda gefen da ka kishingida, inda idon ka ya fara kallo, to matan da zaka kalla baka taba ganin su ba su ne ka gan su a ɗaki ba. Ai da daga ɗaki ne zaka fito ka zo shan iska, ko ka ce zaka zo ka ɗan umbrella ka ɗan ka zauna ko. To in ka fita daga ɗakin, fito wanda kai ka zo canopyn wannan carpet da ka kwanta kai kishingida na aljannan, Annabi sallam ya ce in kai idan ka idon ka inda ya kalla, to matan da ka gani tsaban kyansu sun fi na cikin ɗakin da ka gani. Sun zo da wani irin salo daban-daban mai ban ka'itarwa, salo na burgewa. Sai kana kallon su suna rarrashinka, suna ce maka: "Habawa ne, tun da aka halice mu a gidan duniya, aka halice don da muke duniya, aka halice mu a aljanna, muna ta jin labarinka, muna jiran zuwanka, muna murnan zuwanka. Gashi yanzu kuma ka zo mu, gashi kuma yanzu nan." Suna gaya masa magana masu daɗi, suna kwantar masa magana. In za su yi magana ma, an ce in za su yi magana wato kamar raɗa suke yi, wato maganan baya louding, muryar baya ɗaguwa. Kenan fiƙihun da za mu ɗauka, mace idan tana ma mijinta magana, kar ta mishi magana da tsawa. In tana mishi magana, ta yi magana with respect, tana magana da ladabi. Wannan shine. In miji kuma yana magana da ita, kar ta nuna ɓacin rai ko ta gimtse fiska. Fiƙihun da za mu ɗauka a shigo hurul in, bai yiwa ba zai taɓa yiwa mu ce za mu zama kamar hurul in ba, amma dai mu kwatanta. Na daga cikin alamomin da ake zama hankali ya kwanta, mata tana kwantar ma mai gida hankali.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima. Baka jin wani yasasshiyar magana a cikin aljanna, wani maganan da zai bata maka rai, irin maganan mata, ko mace ka mata magana ta ce, wata matan ma har ta ce ma mijinta wai basket. Wannan ka duba irin wannan, wannan wani irin ɗabi'a ne wannan? Wannan ba ɗabi'an addini ba ne. Ko kuma wata matan ta gaya ma mijinta, eh, Na gaji da kai. Wata ma sai ta yi haka da bakinta in ta yi magana, in mai gidan yana magana sai ta yi haka, sai ta yi ɗin ta ce ni kika murguda baki. Ta ce an yi sai me ni kike min? Eh, duk abin da kaga dama ka yi. Kaga munanan maganganu ne wannan, wai duk abin da kaga dama ka yi. In ta samu wanda yake da zuciya sai ce to na sake ki. Shine auren ana sakanta, ka sake ni, ka sake ni, kuma sai ta yi kuka. Kuma in ba a sake ta ba, in ma an ba a sake ta ba ma, in tana nan ta dinga cusa maka bakin ciki. In kuma ka sake ta, ta irga maka saki, ta sa ka asara, ta sa ka ɓacin rai, ta sa ka kuma a sa ka cikin lissafi, kai mai sakin mata ne, baka zama da mata, kai baka da haƙuri, alhali ita ne ta yi maka. Kai mata, a yi haƙuri a gyara wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ne na mutanen kirki. Siffan aljanna har yanzu dai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na daga cikin siffofin aljanna. Mujahid ya ce, da Mujahid da Suri suka ce, an Ibnu Abbas, daga Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai su 'yan aljanna waɗanda suke kishingiɗe ɗin nan har yanzu dai a aljanna suna kishingiɗe ne a cikin wannan aljanna, sai sun kai shekara wato 40 ba su ma san a gefe ɗaya da suka yi ɗin nan, ba su ma san sun kishingiɗa ba. Suna cikin kishingiɗan nan, suna cikin kishingida, suna cikin kishingida, can sai wannan suna gaya musu magana, wannan suna gaya musu magana, sai ce shi ɗan aljanna sai ce, ha, wai ni yanzu ina so zan juya. Sai su ce haba, ai baka daɗe ba ai. Sai ce to ban daɗe ba, har na kai wani lokaci ne da ake cewa ban daɗe ba. Ai ka kai shekara 40, har shekara 40, to bari ɗan juya in kalli waɗansu. A'a, mu da aka kera mu, mu muna jiran ka, ba mu kalli wani namiji ba, kai ne fa muke kallo, kai ne yanzu muke kallo, kuma yanzu mu muke so, muna jin daɗi muna kallon ka. Sai a dinga maka masu kula da kafanka, masu kula da wajen gwiwa, masu kula da wajen ƙirji, masu kula da hannu.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
'Yan aljanna sun shiga aljanna, bayan suna zaune wannan wato a waje, wato wurin tanti tanti ɗinsu, shine wanda ake kira kamar misali a ce canopy. Suna aljanna, Allah sai ce muttaki'ina, 'yan aljanna suna kishingide, fiha alal ara'ik. Ara'ik shine gadaje, ina fata an gane. Kun ga carpet ɗin ma ai gado ake kira sunan shi, ko baka ba ne? Amma na aljanna, muttaki'ina fiha alal ara'ik, wato suna kishingide akan gadajensu, la yarawna fiha, ba sa ganin shamsan, wato ba sa ganin rana, don suna waje a aljanna. Aljanna babu rana, amma saboda bayi da za a yi misalin aljanna babu rana, babu duhu, aljanna babu duhu kuma babu dare, sannan aljanna babu wari, aljanna sai kamshi. To dan aljanna yana cikin aljanna, la yarawna fiha shamsan, baya ganin rana, wala zamharira, sannan baya jin irin zafin, wato zafin irin rana ɗin nan, kaji rana mai zafi ko zafin sahara a ce digiri 30 da kaza ko digiri 40 kaza, kaga mutane suna suma ko kuma ana jin wahala. Ina fata an gane, idan cunkoson mutane ya yi yawa. To dan aljanna babu wannan a cikin aljanna, saboda dan aljanna akwai wani bishiya a cikin aljanna ma, aka ce bishiyan dan aljanna zai yi tafiya a inuwanta kafin ya je next wani inuwa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafiyan shekara 100, tafiyan shekara 100 kafin ya je next wani bishiya. Tsaban ni'iman aljanna. Allah madaukakin sarki ka ba mu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna idan ya shiga aljanna yana cikin jin daɗinsa, sai matan sai su dinga rarrashin shi, ka ci gaba da hira mana. Sai ce a'a, bari in dan juya kuma, ai zan bari in dan kalli waɗansu. Yana yin haka da idonsa, in ya juya fuskarsa sai ya ga kalan waɗansu mata wanda bai taɓa gani irin kalansu ba. Sai ya ga waɗansu kalan waɗansu mata wanda bai taɓa gani irin kalansu ba. To sai maganan Salman ibn Mugira ya ce daga Sabit, wato Sabit tabi'i ne. Sabit ya ce na samo daga Asar. Asar ya ce wato kaman daga wani asar, kun gane ko? Ya samo, ya ce na samu daga Asar, ya ce ɗan aljanna ba ma shekara 40 ba ne, shekara 70 ne ɗan aljanna zai yi a wannan inuwa ɗin, yana kwance wannan ƙarƙashin wannan kujera ko kuma ƙarƙashin wannan, ma'ana ƙarƙashin wannan rumfa, wato tanti ɗin nan, yana kan kujera yana kishingide, wato tsaban kallon abubuwa iri-iri na aljanna, sai ya kai shekara 70 bai ma san ya yi shekara 70 ba. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka ba mu aljanna. Sai har yanzu ya ce matan Wato matan, duk matan aljanna masu irin kwalliya, ga irin kwalliyan da aka lissafa da matan aljanna suke yi. Wato zaka ga tsawonsu, tsawon matan aljanna kala-kala ne. Adon matan aljanna, adon wato shi ma kala-kala ne. Sa'an nan shimfiɗin da matan za su zauna, shimfiɗin kala-kala ne. 'Yan aljanna idan sun zauna, wannan idan sun saka kaya kaman kalan gold, ba inda kalan da zan gwada muku a duniya, in sun saka wannan kalan kayan, to waɗancan ba wannan kalan za su saka ba. Shi yasa ake so mata idan mai gidanta yana gida, haka kawai ta shiga kwalliya, ta tsiri kwalliya, ta tsiri ado, ta canja wannan kayan, ta shiga fita, ta canja wannan, ta yi wannan, ta saka warwaro, ta saka kandaye, ma'ana ta saka cellek idan yana buƙata, ta saka zobe, ta saka ɗan kunne, ta yi ɗauri wannan style, ta je dressing mirror, ta je dressing mirror ta zauna, ta yi wannan ɗauri, ta yi wannan kari, ta kalli yadda za ta yi a madubi, yadda za ta sace shi da kallo. Ma'ana wannan matan, ku koyi salon matan aljannan ɗin kaɗan a zuba shi, amma ba zai iya yi a yi ba, a yi irin na matan aljanna. Saboda su matan aljannan sai ce wato idonsu ɗin, idon matan aljanna, Allah sai ya ce idonsu ka amsali lu'lu'il makanun, kai ka ce idonsu wato kamar lu'lu'i ne wanda aka ɓoye shi. Baƙin nan baƙi sitim ne, Ƙur'ani ya faɗa, Suratul Rahman. Sa'an nan fari idon fari salle, wato farin idon matan aljanna, haka Allah ya siffanta. Allah, Allahumma ja'alna minhum, Allah ka bamu. Tsawonsu wato kala daban-daban ne. Idan wannan sun fi wannan tsawo, wannan kuma tsawonsu zai zama ƙasa da haka. Haka adonsu shi ma kala daban-daban ne. Shimfiɗin wato shi ma kala daban-daban ne. Idan an shimfiɗa gold, kalan gold aka zauna, wasu kuma za su zauna kalan kore ne, kalan kore ne za su zauna a kai. Sannan wasu kuma wato za su zauna akan kalan blue ne. Sannan sai kuma masu kalan wato kalan tufafi, kayan da za su saka 'yan matan aljanna, kaya da za su saka a jikinsu, tufafi ne, kalan kayansu wanda za su saka, za su saka tufafi na alhariri. Alhariri wato ɗanye alhariri. Alhariri ba za mu iya samun shi a duniya ba, sai dai mu gwada shi mu faɗe shi, amma babu shi original, babu shi da za ka samu a duniya. Amma bari in yi misali, za ku zo ku gane misali. Suka ce tufafin in aljanna shigan farko wanda suka yi kaki wannan fa gidan wannan ka dan fito, idan ka fito corridor, kwalliyan matan da irin matan da zaka gani ba irin shi ne wanda ka gani a ɗaki ba. Idan ka je irin passage ɗin nan, matan da ka gani a ɗaki ko matan da ka gani a corridor ba irin su ba ne. Wannan aljanna kenan. Sa'an nan matan da ka gani a ɗaki ko gani a passage ko ka gani a irin ɗan wurin da zaka ɗan zauna ka shakatan nan, wato ba irin su zaka gani ba. Wanda ka gani su a tanti ɗin nan, su ma ba irin kalan ba ne. Aka ce har yanzu dai tufafi, ɗanyen tufafi ne na alhariri wanda zaka gansu za su saka. Kala na biyu wanda har yanzu wanda za su saka, za su saka alhariri ne amma busashe, ba wanda zai zama mai yauki ba. Kun gane ko? Yana daga cikin wato, yana daga cikin cikan wato ni'iman kaya a sa shi baya ya kucinka. Ka sa akwai kayan da in kana sawa zai yanke ka a jiki, ko kuma zaka je na kucu kucu hakan nan, yana hakan nan. To bai daga cikin ni'ima wajen masu tantance kaya. To suka ce wannan tufafi na alhariri zaka same shi busasshe ne, kuma ba mai tauri ba, ba mai kuma wahalar da fata ba. Sa'an nan sai kuma wasu kuma nasu zaka gan shi mai kauri ne, kalan hariri tufafi da za su saka. Wasu kuma share-share ne, share-share. Kamar a shari'ar musulunci an yadda mata ta saka kayan bacci, sleeping dress. Kun gane irin shi ko? Sleeping dress in ta saka kuma wannan ta fesa turare, ta gyara jikinta kamar amarya. Ko yaushe mata ta dinga zama kamar amarya, kar za zo za kwanta kanta kuma kamar gidan tsuntsu. Gashi ita bata wanke kanta ba, bata gyara kanta ba, bata yi kitso ba, kuma kan nan ta bar shi. In ta san haka nan, ta dan samu hula irin na mata ta sa ta ɓoye kan, tunda kan ya tushe kamar gidan tsuntsu, ita bata da tsafta. Hakan nan wata tana zaune lafiya, ba za ta ce ma mai gidanta ma za ta yi kitso ba. Maimakon in ma ba za ta samu fita ba, mai kitson ta zo gida mana, abu na kuɗi a zo a ɗan kira a iyayenmu na da, ₦5, ₦10, ₦20, akwai masu kitso masu sauƙi. Sai dai in mutum ya sa ma kanshi buri shikenan, kuma ya gyara kanshi ɗin nan, wato ta gyara kanta ɗin nan, ta yi kitson nan, yana sa miji ya sota. Sannan masu kitso ma suna shafa waɗansu irin abubuwa aka, akwai waɗansu abubuwa wanda za a shafa saboda dandruff, akwai abubuwa da za a shafa wanda zai sa kan ɗin yana kamshi saboda wanka.
Yana jiƙa gashin ɗin zai dinga wani wato hamami. To amma in ana shafa humra ko kuma akwai abubuwan da za a shafa, a samu body spray a shafa, a samu show Namibia, wani abin nan a rola hakan nan a shafa. Sa'an nan kuma da kafin ta kwanta ta samu ta goge bakinta. Bayan ta goge kuma ta dan samu wani abu mai flavor ta dan saka. Bayan ta saka, ta dan samu wani dan turare ko wani na miski ta dan sa a gefen kunninta nan, ta dan saka a wannan gefen kunninta. Bayan ta yi wannan, sa'an nan kuma sai ta ainihin wato ta samu flavor, abu mai flavor ta saka a bakinta. To shikenan kuma babu laifi wannan mata ta zauna ta jira mai gidanta dawansa ya dawo. Akwai matan da mai gida kafin ya dawo ta yi bacci. Wannan malamai suka ce ba a samu cikan ni'iman mata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ni'iman aure, wato yana daga cikin ni'ima na duniya ka samu mata na gari, matan ta zama automatic. Akwai daga kai haka kawai ta san abin da kake so, in kai haka kawai ta san abin da kake so. In ka gimtse kai, ka ma'ana ka gimtse fiskanka, "Haba mai gida, me ya same ka darling? Ko wani abu ya bata maka rai ne? I hope ba ni bane." Ko ce a ba ke bane. I hope ba wajen kasuwanka ba? Eh, ba komai bane. Ko ya ce, "Haba ke kin cika tambaya." Ce, "Haba, sorry sir, in ban tambaye ka ba zan tambaya habibi, ai ni ma na shiga damuwa ne, na shiga ɗuma, baka ga ina tafiya ba har kafa na har ɗewa yake yi. Haba, haba baby na, haba baby na, dan Allah ko dai a ni haka ne ma wallahi zan biya ma kuɗin sadaki." Zai murmushi. Idan ni yanzu hakan nan ma akwai kuɗi, zan biya ma kuɗin sadaki. Sai kika kin sa shi murmushi, can ki kara mishi waɗansu maganganu masu daɗi. Haka ake yi. Amma wata in mijin ya ɓata rai ko ya ɓata rai ko na ita ma sai ta ce, "Ah, to ba ni na ka zubo zoben bara ta aka bani, a to ni na ruwana." Daga nan sai ta haɗa shayin ta mai kauri ma tana sha ta barka ta kullar da kai, ko ta haɗa shayi ko tana in kana so ka yi magani daga je idan mai kwaɗayi ne ka so tsirai ko ka so balangu ko ka so cikin wato kaza ko kuma ka so pepper fish, irin kifi da ake gasa wannan, ka so shi kenan yana kamshi, ka zo ka zauna a kawo abubuwan sha a aje, ana zaunawa ana hira. Kai, soyayya akwai daɗi, sannan kuma aljanna akwai daɗi. Mata, ku nuna maza.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan. Aljanna mun sa ne ga wanda ya zama mai tsoro kuma tsoron Ubangiji. To shine Allah ya ce muka aje masa wannan aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce to daga wani ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa, ya ku taron aljanu da mutane? Ye wani ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa na daga cikin halittan da muka ce mun halitta muku aljanna? Kamar maganar mu na baya, an kera aljanna da wuta kafin a halicci dan adam. Saboda haka aljanna tana nan, tana nan, Allah ya aje ta. Aljanna tana nan, wuta tana nan. Kuma ba za ka zama cikakken mai imani ba sai ka yadda wan naru haqqun wal jannatu haqqun. Shine ka zama cikakken musulmi. Ka rabu da mutanen da suke fitowa a yanzu a zamani ko kuma a zamaninka ko a wani zamanin bayan mun mutu, waɗansu fito su ce babu mutuwa, ba na babu tashin kiyama, babu kaza. To in dai gaskiya ne su ce babu mutuwa mana, amma sai dai su ce akwai mutuwa amma babu tashin kiyama. Ka gani, sai su ce akwai mutuwa amma kuma babu aljanna, babu tashin kiyama, kuma manzanni ba gaskiya bane. Ah, to ka ce babu mutuwan mana in dai gaskiya ne. Sannan kuma idan ka ce a'a, tambaye shi ina ne rai yake, ina ne rai yake a jikin ɗan ya isa mutum ya dinga maka tambaya, sai ya ce maka wai duk abin da ba za ka iya taba shi ba, abin da ba za ka iya taba shi ba, abin da ba za ka iya jin kamshin shi ba, ko ka ji motsin shi ba, ko ka gan shi ba, ko kuma ka yi feeling a cikin zuciyarka, to babu shi. To daga nan sai a ce maka to in Allah ne ka ji motsin shi, za su maka philosophy kenan. In Allah ka ji motsin shi, ce a'a. Ka ji kamshin shi, ya ce a'a. Ka ji sautin shi, a'a. Ka yi feeling a zuciya yana nan, a'a. To babu Allah. Sai su wato hallaka ka. Allah ya sauka. Shi yasa muke son ɗalibai ku dinga karatun addini. In kun karanta addini ko ka karanta science, to ilimin zai yi amfani sosai. Masu karanta science su karanci addini, su karanci tafsiri, su karanci fasara, su karanci hadisai, su matsa kuma wajen malamai suna ba su fatawoyi, suna yin tambaya, sai su yi muƙarana da ilimin. In yayi wanda ya ce maka wajen da ba Allah, ka rabu da ilimin, kai dai ka ɗebi abin da za ka ɗauka don ka samu kwalinka. Kar ka damu da cewa babu Allah, kai ma ka ce babu Allah. Da ka ce babu manzon Allah, ka fita musulunci. Da ka ce babu Allah, ka fita musulunci, ka fita musulunci, ka yi laifi babba. Allah ka sa wato kar mu haɗu da irin waɗannan mutane. 'Yan aljanna tufafinsu share-share ne, za ka gansu.
Waɗannan matan sun zo saffa saffa, ga waɗannan sun zo 'yan shekara 18, ga waɗannan sun zo 'yan shekara 20, ga waɗannan sun zo 'yan shekara 30. Wanda suka saka kaya share-share daban ne, wanda suka saka kaya mai launi mai tufafi na alhariri daban ne, wanda suka saka mai kalan wato mai kala busashe daban ne, wanda suka saka mai kala wato ɗanyen kala daban ne. Ma ɗanyen kala shi ne zaka dinga gan shi yana walƙiya kaman, kun gane, sai ga yana kaman maciji, kaman ruwa. Zaka ga ɗanyen wato shine zaka gan shi yana kyalle, wato shine tufafin. Kuma ku duba inda za ku gane, bari in muku misali yadda za ku gane. Misali ne wannan. Yanzu ko irin in ana so ko a masu irin turawa ɗin in za su saka kayan da za su yi, in za su yi wasa da shi mai sharsharin ya fi ɗauki hankali ga mai kallon, kun gane? To shi yasa sai aka ce yan aljanna tufafi ne na alhariri. Na muku misali ne da za ku gane, ba irin na waɗancan ba ne. Na yi misali a gane ne, misali ne, ko misali shari'a bata hana mutum ya yi misali ba. Har yanzu dai sai Allah ya ce yan aljanna in sun shiga aljanna, wannan tilkal jannatu lati
تلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wancan aljannan da ake lissafa ta muku, wato ake lissafawa one by one, ake lissafa muku aljanna. Allah ya ce muna gadar da shi ne wato da mutane bayi wanda suke tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. In ka zama ɗan aljanna ne, ka zama mutumin kirki, to sai gidanka sai ya zama gidanka na aljanna. Wancan kuma ya zama gidan shi na wuta, to shi kuma gidan shi na wuta, to gidan wutan kan nan daman tun da shi sai a ba ma mai wutan a ƙara mishi, kai kuma gidan wancan na aljannan sai a ɗauko sai a ƙara maka. Ɗan aljanna yana gadon, kun gane ko? Allah ka ba mu aljanna. Matan aljanna yana wato suna da kyau ƙwarai da gaske. Kuma matan aljannan nan ga yadda suke, wato akwai matan da in ka gansu ba suna da, akwai 'yan shekara kaza, akwai 'yan shekara 20, akwai 'yan shekara 33. To wasu jikinsu ɓargon jikinsu, in ka kalle ta kana kallon ɓargon jikinta kamar in ka sa ruwa a cikin glass, in ka sa ruwa a cikin glass. Kai, aljanna ya yi daɗi fa.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ce fihinna qasiratu tarfi, su yan aljanna suna takaita ganin su, suna takaita ganin su. Shi yasa a karatunmu na baya ɗazu na ce yan aljanna su mata aljanna suke ce ma mutum, ai ba mu taɓa ganin waɗansu mata ba, ba mu taɓa gani waɗansu mazaje ba, kai ne kawai yau tun da aka halicce mu muna jiran ka, muna kana duniya muna jiran ka, gashi Allah ya kawo ka, ka ɗan ɓata mana lokaci mana, ɗan waigawa da kai nan kai shekara 40, kai ba ma ka sani ba, ana rarrashin ka, ana cooling temper ɗinka, ana ba wani temper. Wato aljanna daɗi ne kan daɗi kawai, ana rarrashin ka. To yanzu mata, ko mata ne ka samu mai irin wannan salon, ai akwai daɗi. Duk ɗan waiwace ka kana ɗan juyawa, ta ɗan shirya maka beta, ga lunch, ga dinner, ga breakfast, ta gonke maka kaya, ta goge maka, sai ka ga kamar inji ne. Kuma idan mace ta zaɓi za ta kyautata ma miji, sai Allah ya cire mata girman kai, ya cire mata wahalhalu, ya cire mata damuwan duniya, ba ruwanta. Amma in ta biye ita damuwanta kawaye, a'a, a fanta ma kawaye ma da zai haba mijinki yana zuwa kina ta bare bare, ha namiji ba dan wata cikin kawaye shaidanu sun zo kamar su uku, ga matanka na huɗu kenan, kawaye sun zo, ha waye ya zo haka tabbala da gudu? Sai ka ji ɗayan ta ce mai gidanta ne ya zo. Sai ɗayan ta ce da Allah ni hakin bani tsoro ma, ni wallahi na ɗauka ma wani abu ne ya shigo, ko wani abu ne ya faru, ko gobara ne, ko wani abu. Ta ce "Ah," sai ta ce mai gidana ne ya zo. Sai ɗayan ta ce a ai wannan ba ta sani ba, sabon shiga ne, za su koya mata tuku. Eh, wannan sabon shiga ne. Sai a yi haka, a yi a gulma kenan, za a yi gulma, sai a yi haka da baki. Ba ita ma ta ga miji tana abin nan wata ba. To saboda wannan ita ba ta ma mijinta, tana so a yi zubar gado ku shiga wuta gaba ɗaya. Ta samu abokiyar shiga wuta, ba ta so ta kyautata miji. Wa ya gaya muku cewa mai gida ana mishi walakanci? Wa ya gaya muku kuma mai gida ai ibada ne? Ki girmama mai gida, ki karrama shi, ki kwantar mishi da hankali. Ya je kasuwa, a kasuwanci ko lissafin irga kuɗi ya sha mishi kai, ko kuma lissafin jama'a customer sun yi yawa, wannan ya kira shi ta nan, wannan ya magana da shi ta nan, wannan ya aiki, ya dawo ya gaji, ke ruwan ɗumi ma ki ɗan shirya masa, babu.
In an zo ana magana, ai waɗansu mata, ga waɗansu mata masu, ai mata ƙabila kaza sun iya tarare miji, sun iya kyautata miji, sai su ce ka Allah da su karuwan banza, sai su yi sharri haka. Wai su ba sa so a ce ba ga waɗansu suna yi, su fi so mata mai jama miji aji. Ta ce ai ni billahi azim, ai miji na ja mishi aji nake yi. Allah baka sani ba, jan aji nake yi, baki sani ba. Sai ta ce kai da Allah, to ya ake yi? Ni miji na wallahi sai ce mishi, wallahi sai ce mishi na gaji, wanke wanke zai mini. Zan ce wallahi yau ya wanke min kwano. Shikenan sai shi sai ya zo kwakwal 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 kwakwal. Shi kuma yana taimakon ta saboda ya ji manzon Allah na yi. Wata rana sai ta ce ni wallahi mai gida shara nake so ka mini yau, shara ka dan share min nan mana wallahi. Shikenan sai ya fara sha sha sha, tana jin daɗi, tana jin daɗi, ba ruwanta. Kuma in ta zo ta dinga alfahari, wannan ba daidai ba ne. Wannan an ce ku yi zamantakewa, ku kwantar masa da hankali, shi ma ya kwantar muku da hankali. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. Har yanzu dai mata 'yan aljanna, Allah yana magana, ya ce matan aljanna ɗin nan, wato kuna nan tare da su a cikin wannan aljanna. Bayan kuna hira da su a cikin wannan aljanna, Allah maɗaukakin sarki kuma sai ya ƙero akwai gefen da in ka je a cikin aljanna, gefen ka ne mutum ɗaya gidan shi, kamar yadda malamai suka ce gidan shi, wato gidan ɗan aljanna ya fi duniya. Saboda haka za ka yi tunani ka ce a'a, ta ina ne za a yi? Ai aljannan tana ƙere ne, saboda duniyan nan ma yanzu ai kana gani tana da girma, to sama ta fi duniya. Sama ta biyu za a ɗauki sama ta ɗaya a sa a sama ta biyu, sama ta uku za a ɗauki sama ta uku a sa sama ta huɗu, sama ta biyar za a ɗauka a sa shi a sama ta shida, sama ta bakwai shi babba ne a sama ta bakwai. Saboda haka saman nan da kake gani faɗin shi ya fi wannan. To don haka haka nan malamai suka ce to aljannan Allah ya ƙera shi ne ma ɗan adam, an tanade shi ne ga aljannu wanda suka bi dokokin Allah, da kuma mazaje wato wanda suka bi dokokin Allah, da mata waɗanda suka bi dokokin Allah. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka ba mu aljanna. Sai ce ka annahunnal yaqut wal marjan, su ƴan aljanna, matan aljanna, kai ka ce ka annahunnal yaqut, ka ce yaqutu ne. Yaqutu, zan zo in muku misalin shi in na zo da kyau a yi bayani, a bi ni bashi a wannan waje zan yi bayanin yaqut din. Su ya ce ka annahunnal yaqutu wal murjan, murjani, wato haka nan suna nan kyawawa matan aljanna. Wannan an aje su ne ga bawan da ya tsaye da azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, kuma ya yi nafilfili, ya yi askar, ya kyautata zaman shi na duniya, bai ƙetare haddi ba, bai ƙetare, bai ci haƙƙin mutane ba, bai zalunci wata ba, bai zalunci wani ba, bai zalunci kowa ba. Ya tsaya ya bi dokan Allah, ya bi dokokin abin da Allah ya ce a yi, ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Saboda haka ne Allah ya aje mishi aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To an maimaita fa bi ayyi ala'i rabbiku a cikin wannan sura so 31. Saboda haka Allah ya ce to fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imomi ubangiji ku ne kuke karyatawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan rana na hadisin Abdullahi dan Masa'udu ya ce ina zaune a Madina, sai aka turo mini invitation card, aka ce atani da'iyal jinnu, aljannu sun aiko mini invitation card, suna inviting na, suna gayyata mu tantance musu wurin zaman su na masu bin dokokin Allah ga wurin zaman su, masu sabon Allah ya zama wajen su daban. Sai muka ce to, sai na fita. Ya ce to inda aljannun suka tafi, da na ɗaga na ce aljannu a cikin da zan tafi ma aljannu wa'azi sulhu, sai na ce waye wa man yazhabu ma'i, ya wane ne zai tafi da ni ya raka ni wajen aljannu, zan ji amma aljannu nasiya. Kowa bai daga hannu ba, sai Abdullahi dan Mas'ud ya daga hannu ya ce ni zan raka ka manzon Allah. Aka ce shi Abdullahi dan Mas'udu ya je, sai manzon Allah sai ya zana wani wuri haka, ya zana shi o, sai ya ce to ka tsaya a wurin nan, duk abin da ka ji karka sauka. Sai manzon Allah ya dan ƙara gaba, ya ce kawai sai ina ta jin cicicip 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 cicicip. Ya ce sai in yi kamar zan tashi, sai manzon Allah ya dinga mini haka da hannu, zauna inda kake, dakata inda kake. Ya ce to bayan gobe sai manzon Allah ya ce kaga nan aljani wane ya zauna a nan, wane ya zauna a nan, wane ya zauna a nan. Sai manzon Allah ya ce yaya ina karanta fa bi ayyi, shine dalilin ɗauko labarin nan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Idan nace ma aljannu Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban. Sai aljannu su ce, Ubangiji, ba mu karyata ka ba da ni'imomi. Ko kuma yan adam, idan mun ina karanta Ar-Rahman, in nazo fa bi ayyi, sai ku shiru, ba za ku yi irin na aljannu ba. Dalilin ɗauko wannan labarin kenan. Saboda haka sai ce me?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Allah ce, shin akwai wani sakamakon wanda ya zo gidan duniya ya yi sallah, ya salati, ya istighfar, ya hailala, ya tamida, ruwan sama ya dake shi wajen neman abinci, ga zafin rana, ga zafin waida, ga yanayi, ga zafin aljihu, ga zafin rayuwa, ga bakin cikin rayuwa, ga bacin ran mata, ga bacin ran yaya, ga bacin ran dangi, ga bacin ran abokanai, ga bacin ran abokanan kasuwa, ga bacin ran abokanan zama, ga bacin ran makiya, ga bacin ran munafukai, ga bacin ran annamimai, ga bacin ran masu tsugudidi. Waɗannan zaman duniyan nan, in ɗan adam ya zo, in yayi aikin alkhairi, ya bi dokokin Allah, ya haƙuri, ya bi waɗannan dokokin Allah gaba ɗaya, abinda Allah ya ce masa yayi, yayi. Ya kamata ku yanzu tambaya, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan? Akwai abin da ya kamata a kyautata ma wanda ya bi dokokin Allah? Ai ba abin da ya kamata a kyautata mishi sai dai a kyautata mishi da gidan aljanna. Sai me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban. To da wani ni'imomi Ubangiji ku ne kuke karyatawa, ya ku taron aljani da mutane?
ومن دونهما جنتان.
Allah ya ce baicin wannan aljannan da muka gaya muku, wa min dunihima jannatan, bayan wannan aljanna akwai wata aljanna special an aje ma bayin Allah, mata masu ma mazajen su kirki, mata masu tsoron Allah, mata in za su fita suna kiyaye jikinsu, su kiyaye tafiyansu, su kiyaye gabansu, su kiyaye kallonsu. Akwai matan da in suna tafiya ba, ah, mijin waye wannan haka? Ah, haka shi ya tara gashi haka kaman ban mali. Ah, aikin su kenan. Ah, mijin waye wannan? Ah, shine kafan shi da faso. Ah, wannan mijin waye wannan? Wannan shi da dan guntu haka da shi kukut. Wannan miji, ah, to ina ruwanki? Ki ina oh, mata. To matan da za su kasance wato wanda suka tsare kawunansu akan bin dokokin Allah, sai ya ce me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Har yanzu dai mun ce muku an maimaita wannan so 30 da wani abu a cikin wannan sura. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban. Da wani ni'imomi Ubangiji da kuke karyatawa, ya ku taron aljani da mutane?
مدهامتان.
Mudahammatan. Aljannan nan cike yake da ni'imomi, cike yake da kayan, cike yake da abubuwan alatu, inji Ubangiji. Allah ka ba mu aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Allah ya ce da wani ni'imomi Ubangiji ku ne kuke karyatawa, ya ku taron aljani da mutane?
فيهما عينان نضاختان.
A cikin aljanna akwai idanun ruwa wato maremari wanda suke gudana. Shine malamai suka tattauna, an ce idanun wannan ruwa da yake fita na aljanna wanda Qur'ani ya faɗa a can.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Ai misalin aljannan da muka tanadar ma masu bin dokokin Allah.
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Akwai wani wato korama wacce take ciki, akwai ruwa wato mai daɗi, wato ruwan nan bai da tsami, bai da wari, bai da datti, bai da gantsakuka. Wannan ruwa ne na aljanna wanda aka aje ma ɗan adam, tacaccen ruwa. In ka sha ba ruwanka da sai an tace shi da filta, ba ruwanka wai zaka samu typhoid ko kuma duk wani ruwa da ka sani a gidan duniya. Inda zaka sa wannan microscope ko inda zaka saka gilashin nan ka kalli ruwa, in ka ga ruwan ba za ka sha ba. In ka saka, in ka kalla ba za ka sha ba. Kuma wannan tafin hannunka nan, in baka wanke hannunka ba, da za ka saka glass ɗin ka kalli bayan hannunka, in ka ga waɗansu abubuwa da suke yawo, ba za ka ci abinci da hannunka ba. Wallahi ba za ka ci abinci da hannunka ba. In ka ce za ka saka wannan glass, abubuwan da za ka riƙa gani a cikin abubuwan ci za ka gani. Shi yasa mata muke ce muku, mata na daga cikin cikan matan kirki in ta kawo mai gidanta mango ta wanke shi, a wanke shi da ma'ul kal ko a wanke shi da gishiri, saboda gishiri zai rage ƙarfin wato cututtukan din, zai sauke shi. Kun gane ko? Shi yasa kuke ganin dabbobi ake ba su kanwa, saboda zai kashe musu tsutsan ciki, tsutsan ciki. Ina fata an gane. Saboda haka to in mutum mace ta zo ko alayyaho ne za ta ma mai gidanta girki, saboda in mai gidanta ne typhoid ya kama shi, ko ya ci jikinsa, ko ya ci karfinsa, ko cholera ko malaria ya kama shi, duka in dai matan tana da tausayi, in mai gida yana kwance bai da lafiya, ai kamar ita ne, kamar an raba ciwon ne tare da su. Ko da shike akwai matan da su in miji ma yana ciwo, sai ta in ta ga ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, Allah Allah take ta tambaye likita, "Likita, wannan mai gidan zai tashi kuwa?" Ya ce kai, sai likita ya ce in ya haka ya kalla, sai ya ce, "Sorry to say, Amma zan gaya miki, don't tell anybody. Ta ce, ha, ba komai. Mata ne zaka gaya mata ba komai? Ba ku ji labarin da na ba ku mai koyi ba? Mata, ai mata ba kowane mata bane mai sirri, akwai mata masu sirri. Amma wallahi ko kai ne yanzu ka je ka gwada a wannan, bata san baka saba da ita ba, bata saba da kai ba, ka aure ta, kawai ka je ka samu koyin talo-talo ka ajiye a ƙarƙashin kafanka. Tana zuwa ka ce mata, wallahi yanzu nan ne koyi, ka dinga zuban, ka zuba ruwa a goshinka. Inda za ka yi shiru, za ta je ta ga ce, baba, wallahi mai gida na koyi yake shi kuma bai wanda. Ai mata ba ruwansu. Saboda haka yanzu in likita zai gaya mata cewa ai za ka mutu, za ta je sai ta samu ta ce sirri, wallahi likita ya gaya min wannan zai mutu fa. To ya ce, eh, to dai kin dan jira don ki samu gado. Idan da kuma daga yau gobe ne yayi paralyzed, ba zai warke ba, sai ta zo in ta ga dama sai a ce wata sai ta zo sai ta ce, kina zaune da wannan gawa? Wallahi akwai mata masu irin wannan, ba wai duka ba, akwai matan kirki da yawa. Sai ta ce, kina zaune da wannan gawa? Waye gawa? Mun nan mana mijinki. Amma ba ta nufi maganar su ya ji ba. Ai gawa ne ke yanzu kina zan da Allah ki rabu da shi da Allah. Haba da Allah, wannan ba warkewa zai ba, ya je ɗauko ta yar uwarsa ko yar uwarsa ko ta innansa a ƙauye ko wani abu, ku rabu da shi da Allah. Sai ka ji mata ce, wallahi ina jinyar shi kullum sai shagen faɗa, ina jinyar shi, in mishi wannan, in mishi kunu ya ce kunun ya yi sanyi, in mishi kunu ya ce kunun ba tsami, in mishi kunu ya ce suga bai ji ba, in mishi kunu ya ce shayi yake so, in nan ya sai barka zawayi. Akwai irin waɗannan mata. Kai dai ka yi addu'a Allah kada ya haɗa ka da shidanu, amma akwai su zubai a duniya. To abin da muke magana shine a ji tsoron Allah gaba ɗaya. Sai ka ce me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To shin daga wani ni'imomi ubangijinku ne kuke karyatawa, ya ku taron mutane?
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Har yanzu dai a cikin aljannan da muke lissafa muku, Allah ya ce fihi ma fakihatun, akwai kayan maremari. Bishiyoyin aljanna ne kuke bi na bashi, wanda zan faɗa saboda babu lokaci, zan faɗe shi a karatun gaba. Aljanna, Allah ya ce a cikin aljanna fihi ma fakihatun, akwai kayan marmari marmari iri-iri a cikin aljanna. Hatta na gaya muku wannan mai littafin wa kitabul jannatu wan na'imuha na Dr. wato Darik, ya ce a aljanna har wanda za a akwai mutumin da za a bashi, za a baka raƙumi a aljanna. Sa'annan akwai tsuntsaye a cikin aljanna wanda aka aje maka, tsuntsaye nan special ne. Ai mutum ya kasaita ko a kuɗi ko a gidan duniya, in yana da babban gida zaka ga ya ajiye jimina ya ɗan keɓe, wanda zaka ga barewa ya ɗan keɓe, wani zaka ga gada, wani ma har zaki yake kiwo.
Haka ne.
Akwai masu kiwo har maciji suna kiwo. In mutum ya kasaita kuɗi zaka ga yana yin wannan. Wani in ya kasaita da kuɗi zaka ga yana aje dabbobi ko 'ya'yan giwa ko wani abu, don ma mutanen dokan ƙasa ba ta yadda. Amma in ba haka ba zaka ga mutane da yawa da kayan dabbobi, zaka gansu suna nan. To akwai wani kuma zaka ga ga kuɗi ga komai, amma ya fi so ya yi gona. Sai ka ga tsaban wadata, sai ka ga ya gona da kuma har da wajen hutawa, saboda duniya ne ta canza. Amma sai ka ga wani gonansa, gidan da zai yi a gonan ma tafi na gidan. Da sauke ka a gidansa guest house, gara sauke ka a guest house in gona. Ba sauro, ga kaji, ga ni'ima, ga abinci kala kala, komai akwai. Akwai irin waɗannan. To aljannan fihi ma fakihatun wa naql wa rumma. Allah ya ce a cikin aljanna akwai kayan mare-mari, wato kayan marmari. Ka san yana daga cikin ni'ima mata ta gane matanka in ka aure ta, ta gane cewa akwai matan da kullum ba sai ta ce maka wai tuwon masara miyan kuka, kullum tuwon dawa miyan kuka, wa miyan lalo miyan kubewa. A'a, a wannan abun akwai inda ake sarrafa shi. Me yasa yanzu yan birni ba masaran da ake ci ba guguru su yi da shi ba?
Guguru ne.
To kai baka san guguru inda ake guguru ba ga an canja an sarrafa shi ba. Ke ba za ki je ki tambayi yan catering me za a yi na masara ba, in masaran ne wadatar shi kullum. Ko abun nan ko garin kwaki ne ana sarrafa shi kala kala. In ka ga dama za ka yi shi da kuli kuli, in ka ga dama za ka yi shi da mai da yaji, in ka ga dama za ka yi shi teba, za ka tuka shi teba. Ni na cin teba, ko ba ka ci?
Ina ci.
Yawa, ana sarrafa shi kala kala. Mata ta koyi inda za a sarrafa abubuwa kala kala, kata ce kullum za ta ita bata iya komai ba.
Ta koya, sai da ta ce, "Wallahi ni na fi iya soyayya." An za a aure ta, ana neman ta a waje kuma, "Haba baby, what do we eat? Baby, me ka ci ne? Baby, ka daina zama da yunwa fa, kar ka to ina zama da yunwa." Sai ka aure ta zaka gane kuskuren ka. Kana auren ta, in ta ga dama sai ta chat da dare, ko kuma in ta ga dama kuka hira ba, kai kana tabbaci ka gaji, ita dai tana gida da dare. Kuma ita lokacin, wato lokacin nafilfilinta na kayan shaidan ya buɗu. Madadin ta tashi ta yi ƙiyamun laili, ba za ta yi ba. Kawai ta zauna tana duba wannan waya, ta duba wannan labari, ta duba wannan labari, ta duba wannan nafila raka'a biyu, abinda zai kai ta wannan aljanna, ta samu daɗi, ta je ta samu matan aljanna. Idan mata ta shiga aljanna fa, ita ma in ta shiga aljanna akwai mata da za a bata wanda suke kamar house girl ɗinta na aljanna. Akwai mata ana mata fada a aljannan, kuma matanka na aljannan su ma za su mata fada. Sannan kuma akwai special mata wanda za a bata suna mata fada. Sannan kuma duk da haka ita ne shugaban matan aljanna, wato matanka na aljanna kaf su ne, ita ne shugabansu. Aljanna akwai daɗi, daga an shiga kuma har abada abidina. Saboda haka fihi ma fakihatun, wani a cikin gidan aljanna zai ce, "Ayya, wanda fihi ma fakihatu, akwai kayan marmari, wa nakhal wa rumma. Ai da a duniya muna cin dabino muna buɗe baki, sai kawai sai ga dabino ya zo. Dabino na kana ci kawai sai ka ji zaki, wane daɗi wane." Ba na duniya nan samfur local ne. A duniya ma ga dabino, in ka je shagon da ake sai da dabino a irin ƙasashen Larabawan, zaka ga dabinan kala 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 kala, zaka ga sunan su a jiki a cikin takarda yana rubuce kala kala. Wala ni ban san sunayen waɗansu ba, dabino sun kai kala 20 dabino. Saboda haka to a cikin aljannan ma sai a kawo maka wani dabino, wani irin dabino da baka sani ba. Fakihatun wan nakhl wa rumma, sai a kawo maka ruman. Ruman ba irin wannan ruman da ake ba, ko ruman na duniyan nan ana zaka gan shi ba ko ina zaka gan shi ba. To shi ma wannan yanzu dabino na ana packages din shi ma, in an yi package din shi aka sa shi a kwali, in aka je aka so shi ko daga Dubai, in ka ji kuɗin sa sai ka ga kuɗin da yawa ne. Ba irin wanda zaka auna mai wanda zaka ci kana ci yana maka zafi a baki ba. Akwai mai danye, akwai mai bauri, akwai ajuwa, akwai kaza, ga sunan dabino suna nan kala kala. Haka ruman din ma shi ma ana sarrafa shi, na daga cikin kayan marmari, kuma Allah shi ya san dalilin halittar ruman na duniya. Saboda haka sai ya ce fakiyatun wal nakaru.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Har yanzu dai Allah yana cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban, da wani ni'imomi ubangijinku ne kuke karyatawa, ya ku taron mutane?
فيهن خيرات حسان.
To fihinna khairatu hisan, matan aljanna khairatu hisan, wato masu kyawun hali ne. Ka gani, saɓani da matanmu. Saboda haka mata ku koyi hali. Ashe addini yana nunawa, kaga matan aljanna halin su yana da kyau. Masu kai wato khairatu hisan, halin su yana da kyau. In mai gida suna zaune da shi, wato a aljanna ba a bacin rai. A aljanna kuma maganan da sanyi ake magana, slow motion, maganan da daɗi ana magana. Na daga cikin cikin ni'ima mata, kamar yadda muka faɗa, ta yi wato kyawun hali, wato kallonta wannan in ta akwai ido, idon ɗin yan aljanna, in wannan in ta buɗe idonta, wannan kuma zamanta daban ne, wannan kuma in ta juya bayanta daban ne, kuma gefen da ka kalla ne. Sannan wannan kuma in za ta yi wani action, action ɗin wannan daban, action ɗin wannan daban, kuma irin suturan da suka saka daban, kuma kiran su kera su aka yi. Ba wai kaga wannan ba shape, wannan da shape, wannan gajeruwa ukut, wannan ƴan lukuta, wannan siri, a'a, ba irin wannan ba ne. Kera su aka yi. Kasan ko abu ne kaje ka kai a kamfani kace a kera maka, special ne, ka san an kera maka. To an kera maka matan ne komai, in ji dan gaye ya ce full option ne, komai ya haɗu, babu abin da zaka cire ka ce wannan wallahi wannan ni bana son irin wannan mata. A'a, babu, aljanna babu wannan. Sai ce me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wani ni'imomi ubangiji ku da kuke karyatawa, ya tu taron aljanu da mutane, wani ni'ima ne kuke karyatawa?
في حور مقصورات في الخيام.
Ka dawo surar mu nan.
Zaka ta za mu je Rahman ɗin ai.
أولئك هم الوارثون.
Allah ya ce to waɗannan su ne za su yi gado, in ji Ubangiji, su ne za su yi gado. Gadon menene?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
In sun shiga wannan aljannan za su tabbata har abada abidina, in ji Ubangiji. Allah ka ba mu aljanna. Sai kuma ya ce me?
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah ya ce ai wallahi mun halicci babanku, wato shine baban halitta, wato shine Annabi Adamu. Mun halicce shi, wato khalaqana al-insana min sulalatin min ɗin. Mun halicci wato ɗan Adam daga tacaccen laka, wato shine Annabi Adamu, wato shine baban halitta. Duk wani wanda ya zo duniya wato daga tsotson, wato daga halittan a Hawwa'u da aka halitta zuri'a, daga nan zuri'a su kuma mani. Amma shi Annabi Adamu an halicce shi ne wato da ƙasa turbaya. Wato kaga a nan an ce an halicce shi da ƙasa, a wani wuri zaka gani an halicce shi da
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Na'am.
خلقه من تراب.
Kaji da ƙasa ne nan.
ثم قال له كن فيكون.
Waɗansu masu tambaya ne suka ce to yaya za a yi, ai ya kamata mu ji. Sai Allah ya ce a'a, kuna mamaki a yadda aka halicci Isa ɗan na Maryamu? Allah ya ce a ba mu muka halicci wato Annabi Adamu ba, wato daga ƙasa turbaya. Wani kaga can ya ce ɗin, wannan ya ce turbaya an halicce shi. Gashi kuma saura minti 2 ba za mu samu bayani ba. To nan Allah madaukakin sarki yana bayani summa ja'alna qarar.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
To in mun zo za mu yi bayani gobe, lokaci ya cika. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama, ya ba mu iko, ya ba mu lafiya. Kuma muna roƙon Allah abinda muka yi daidai da ni da ku, Allah ya sa mu samu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi na kuma kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya. Allah kuma ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, mu da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Jami'an soja Allah ya sa musu albarka, 'yan sanda Allah ya sa musu albarka, DSS Allah ya sa musu albarka, civil defense Allah ya sa musu albarka, wato immigration muna roƙon Ubangiji daga controller su har zuwa na tun daga na ƙasa har zuwa na jiha, muna roƙon da ma'aikatan su Allah ya sa musu albarka. Sannan da kuma custom, jami'an custom daga controller har zuwa na ƙasa Allah ya sa musu albarka. Sannan jami'an SS su ma Allah ya sa musu albarka. Sannan jami'an order, prison order su ma Allah ya sa musu albarka, da dukkan shauran wato ma'aikatanmu na Najeriya wanda suke kula domin a zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya. Muna muku fatan alkhairi da ni da ku. Allah ya sa mu yi tarayya, Allah ya nuna mana wato gobe lafiya, kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.